Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Dr. Shazim. A Abuja kuwa fitowar ta kenan daga bathroom, jikinta sai rabar ruwa yake, da alama wanka ta yi. Kamar an ce ta kalli bed ɗinta, ta ga mutum kwance abin shi, kunnen shi manne da waya. Zuba mishi ido ta yi, da mamaki take kallon shi. Koyaushe ya shigo ɗakin? Tashi yayi zaune yana miƙa mata hannu alamar ta zo. A hankali take jan kafar har ta ƙarasa bakin bed ɗin, zama ta yi gefen bed ɗin tana kallon shi da mamaki. Ci gaba da wayar shi yayi a hankali kwance. Yanzu dai ba wannan ba, ina ƙanwata take? Bana jin me na cikin wayar ke faɗa. Na dai ga ya zaro ido can kuma ya ce, dole zaka faɗa haka, amma za mu bai ƙarasa ba, da alama wanda suke wayar rejecting yayi. Murmushi yayi yana janye wayar daga kunnen shi. Kallon ta yayi yana faɗin, yayanki ya raina ni baby, baya ganin girma na. Murmushi ta yi tana faɗin, yaya kai ma ai baka ganin nashi, kun riga kun ga gadon baccin juna. Okay, zaki shigar mishi ko? Ba shigar mishi nayi ba, gaskiya ce, ba wani na ya dakta. Wai yaushe ka shigo? Tun ɗazu. Ba na ce miki zan zo ba? Ai na yi tunanin ka fasa saboda na ga dare yayi. Babe, tun da na ce miki zan zo ai zan zo. Ya jikin naki? Na ji sauƙi tun da Ammi ta bani wani magani. Ƙanwata, wai me ke son damar min ke ne kwana biyu? Yaya, ni ma ban sani ba. Har ya buɗe baki zai sake magana aka yi knocking ɗin ɗakin. Wani mugun faɗuwa gaban Fatima yi, da sauri ta miƙe tana nufar ƙofar tana yi ma Abdullah alama da ya ɓuya. Kwanciya yayi ma dan kar ta sa ran zai ɓuya. Kamar za ta yi kuka ta ce, waye? Sa'ada da ke tsaye ta ce, ke dalla ne ce, bacci nake ji. Ajiyar zuciya ta sauke tana kallon Abdullah tana mishi alama da ido wai me za ta ce mata. Rufe idon shi yayi. Fatima, wai lafiya? Kamar za ta fashe da kuka ta ce, Sa'ada, ya Abdullah. Ya Abdullah kuma? Sa'ada ta faɗa da alamar tambaya dan ba ta fahimci me Fatima ke nufi ba. Can kuma ta ce, sai da safe, tana barin bakin ƙofa. Da sauri Fatima ta koma cikin ɗakin tana faɗin, dan Allah ya Abdullah ka tashi ka tafi, kar Ammi kuma ta shigo. Sai me idan ta shigo? Sai me fa kace? Dan Allah ka rufa mana asiri, asirin mu a rufe yake, babu mai tona mana shi. Ki zo ki kwanta, bacci ma nake ji. Zaro ido ta yi waje tana faɗin, wai nan zaka kwana? Kina ganin wasa? A'a, amma dan Allah ka tashi, gobe gidan Abi zan kwana. Hakuri ta shiga bashi akan ya tafi, amma ya ce sam, dan dole ta ƙyale shi duk da tana tsoron Ammi ta zo ko wani. A nan ya kwana tun da asubar fari ya tafiyar shi tun kafin ta farka ma, sai da ta tashi ta ga baya nan. Alhamdulillah, Aira ta tashi jikinta kamar ba ita ba, duk wannan zafin da take ji da zazzaɓi ya sauka, sai dai kasala da ta tashi da ita. Yanzu ma a kwance take saman sofa, tun da suka fito wanka take nan kwance ta rufe idanta kamar mai bacci. Bathrobe ce kawai a jikinta. Shazim yana daga cikin banɗakin yana shirin fita aiki. Tana a nan kwance ya fito sanye da wool suit light brown a jikin shi. Inda take ya nufo. Kin fi buƙatar zama haka sama da kisa kaya. A'a, ta bashi amsa, tashi kisa kaya. To tashi ta yi, kallon shi ta yi, ganin shi cikin shirin fita ne yasa ta yi ƙarfin halin cewa, ina zaka tafi? Ta jefa mashi tambayar. Ji yayi tambayar ta wani da ki zuciyar shi, da sauri ya kalle ta. Dukar da kai ta yi, ita kanta bata san lokacin da ta furta hakan ba. Aiki zan je, ya bata amsa. Kamar za ta fashe da kuka ta ce, ni kaɗai zaka bari ko na fasa tafiya? Shiru ta yi bata ce komai ba, amma daga yanayin shirin nata na nuna cewa ba ta so ya fita ya barta. Juyawa yayi ya nufi ƙofar fita. Fashewa ta yi da kuka tana faɗin, ni ba zan iya zama ni kaɗai ba. Na ce na zauna kin yi shiru, zaki bi ni ne? Ni ka kai ni gidan malam. Wurin wa? Ya jefa mata tambaya. Shiru ta yi bata ce komai ba. Okay, sai na dawo, ya faɗa yana kama hanya zai fice. Da sauri ta bi bayan shi a falo ya dakata da tafiya. Lafiya kike bi na? Ya faɗa yana juyowa. Kwalkwaltai da idanu za ta fashe da kuka. To ni kaɗai zaka bari a gidan nan? Tsoro kike ji ne? Ni tsoro nake ji, ba zan iya zama ni kaɗai ba. Zaki daina ji ne? Ni dan Allah kar ka tafi ka bar ni. Ba sa fita kike so na yi? Eh, ta faɗa kamar za ta yi kuka. Dole na fita kuma. Wa ya ce miki haka ake aure? Idan miji ya ce zai fita sai mata ta ce sai ta bi shi. Hannu ta sa ta rufe fuskarta tana fashewa da kuka. Ƙayataccen murmushi ya saki yana matsowa kusa da ita. Hannun da ta sa ta rufe fuskar yayi kissing. Da sauri ta juya ta nufi hanyar bedroom ɗinsu. Briefcase ɗin shi da ke saman sofa ya ɗauka yana faɗin, sai na dawo. Sai da ta bari ya bar falon tukun ta dawo a bakin window ta tsaya tana hangen compound ɗin gidan tana kallon shi. Ya shiga motar ya yi mata key ya fice daga gida. Kamar ta ɗora hannu ta fasa ƙara haka ta ji, yanzu ita kaɗai zai bari duk girman gidan nan. Ta jima a tsaye wurin kafin ta bar wajen. Bathroom ɗin ta nufa, a gaban dressing mirror ta zauna yin shafe-shafenta ta yi. Bayan ta kammala ta nufi wardrobe ɗin, wasu riga da siket Ta ɗauka na atamfa ta zura a jikinta. Bedroom ɗin ta koma har ta zauna kuma ta tashi bedroom ɗin ta shiga gyarawa. A hankali take yin komai har ta kammala gyarawa, duk da ba wani datti yayi ba. Bayan ta gama ta nufi toilet, shi ma ta gyara shi, sannan ta koma falo da kicin duk ta gyara. Bayan ta kammala ne ta samu wuri ta yi zamanta a falo tana dangwala wayar shi da ta gani saman bed da ta zo gyarawa. Yan shige-shigenta ta shiga yi, duk ba wasu abubuwa ba ne ciki, pictures ɗin cars ne kawai a ciki. Gajiya ta yi da kallon pictures ɗin, ta koma tana game. Tana cikin game ɗin sai ga kira ya shigo wayar da baƙuwar namba. Kin picking ta yi, sai ga kiran ya sake shigowa. Da kamar ta share, sai kuma ta yi picking tana kara wayar a kunne ba tare da ta ce komai ba. Shiru ta ji an yi daga ɗaya ɓangaren. Gajiya ta yi da jin shirin har ta janye wayar da nufin ta yi rejecting, ta ji sallamar shi ta doki dodon kunnenta. Amsa mishi sallamar ta yi, babu wanda ya sake cewa komai a tsakanin su. Can dai ya ce, "Na ce ki ɗaukar min waya ne?" Da kamar ba za ta yi magana ba, wata zuciyar ta ce kawai ta yi rejecting. Rejecting kiran ta yi tana jifa da wayar gefe, sai da kiran ya sake shigowa kin picking ta yi har kiran ya katse. Wani ya sake shigowa, tana kallon wayar har ya gaji da kira ya bari. Kwanciya ta yi a nan, bacci ya yi awon gaba da ita, sai da lokacin sallah azahar ya yi tukun ta farka. Tashi ta yi ta je ta yi sallah. Bayan ta kammala nan kan sofa ta dawo ta zauna. Shiru ta yi, kaɗaici duk ya dame ta, ga yunwa da ke damunta. Miƙewa ta yi da nufin ta je kicin ko za ta samu wani abu da za ta ci, sai ga ƙarar shigowar message a wayar shi da har za ta share, sai kuma ta duba message ta gani ya turo mata, "Ni kika kashe ma waya kuma ina kira amma ba kya picking ko? Iliya na nan zai kawo miki abinci, kar ki ce za ki yi gigin shiga kicin da sunan girki. Sai na dawo, take care." Taɓe baki ta yi tana komawa ta zauna, dama ba wai tana son girkin ba ne. Ba ta jima da zama ba ta ji ana knocking. Tashi ta yi tana warware ɗan kwalin kanta ta lulluɓe jikinta. Ƙofar ta nufa a hankali ta buɗe ƙofar. Iliya ta gani a tsaye hannun shi riƙe da ledar eatery. Gaishe da shi ta yi cikin girmamawa, baki a washe ya amsa mata yana faɗin, "Gashi in jiya Shazim ya ce a kawo miki." Hannu biyu ta sa ta amsa tana faɗin, "Nagode." Juyawa yayi ya bar wurin. Da sauri ta ce, "Na kufa nami yana can bakin gate." Jinjina kai yayi tana sake mishi godiya. Ciki ta nufa da ido. Iliya ya bi ta yana jinjina kai, bakin shi cike da gulma. Barin wurin yayi yana ci gaba da jinjina kai har da riƙe haɓa. Bakin gate ya koma saman benci da suke zama shi da mai gadi da masu bawa flowers ruwa, ya koma ya zauna. Taɓe baki yayi yana jinjina kai da faɗin ta, sai kuma yayi shiru. Ɗaya daga cikin masu ba flowers ruwa ne ya ce, "Wai ni kam Iliya lafiya tun da ka zo wurin nan kake yan taɓa taɓan baki? Ka bari kawai, wai lamari ne ya bani mamaki." "Mamaki me? Yanzu ba daga cikin gidan nan kaga na dawo ba?" "Eh, ina ta so ma na tambaye ka, na ga ka wuce da leda abinci bayan na san gidan ba kowa. Na manta ban faɗa maka ba, ina wannan yaran masu kama da juna suke tafiya makaranta tare da Fatima?" "Okay, na gane su. Me ya faru da su?" "Ɗaya daga cikin su ce na kai ma abinci." "Ba ka ce Ammi ta kore su ba?" "Wallahi ta kore su, amma kuma na ga ɗayar tare da ya Shazim, kuma tun jiya suke a tare." To wanda suke maganar ya faɗa yana riƙe baki. "Ni na ma rasa me zan ce," ya faɗa cike da tsantsar mamaki. "Ai dole shawarar da na yanke zan kira Ammi na sanar da ita, dan kar muna nan ana aikata sabo ba tare da mun sani ba," Iliya ya faɗa yana jawo wayar shi da nufin zai kira Ammi. Da sauri mai gadi da tun ɗazu bai tanka musu ba ya fusge wayar yana faɗin, "Ban taɓa sanin haka kake ba Iliya sai yau. Yanzu dan baka da hankali sai ka kira Ammi ka faɗa mata? So kake mu zuba ido muna kallon baligar mace da baligin namiji a wuri ɗaya ba tare da aure ba ko wata lalura?" Tsaki mai gadin ya ja yana faɗin, "Ni wallahi mamaki kake bani. To bari na faɗa maka idan baka sani ba, matar shi ce. Idan kuma ka shirya jin kunya to bismillah. Ni ban taɓa tunanin zaka iya yi ma Shazim wannan kallon ba." Zaro ido Iliya yana faɗin, "Aure fa kace? Zan maka ƙarya ne? A'a, amma abin da mamaki dan ni ban ji labari ko a wani waje ba. To dai na faɗa maka, dan haka sai ka daina wannan banzan tunanin da kake. Wallahi tun jiya da na gansu nake musu wani gani gani. Allah na tuba, ka yafe min. Ka fara sanin hujja kafin ka tuhumi mutum da laifi," mai gadin ya faɗa. "Insha Allah ba zan sake ba, Allah na tuba." Da amin suka amsa. A falon ta yi zamanta bayan ta kammala cin abincin ta yi sallah. Wayar shi ta ɗauka tana ci gaba da buga game ɗinta da take. Kiran sallan magariba da aka fara ne yasa ta ajiye wayar ta tashi za ta bar falon kenan, sai ga kira ya shigo wayar. Da sauri ta nufi wayar dan ta ga ko shi ne ɗin, dan ta fara jin tsoro tun da duhu ya fara. Ɗaukar wayar ta tana duba mai kira, gani ta yi an yi saving da Innocent Sister. Tunani ta fara ko number waye wannan da kamar ba za ta yi picking ba. Wata zuciya ta ce ta yi, maybe ma Fatima ce, ganin ya sa sister. Picking ta tana kara wayar a kunne, muryar Fina ce ta daki dodon kunnenta tana sallama. Da sauri ta janye wayar daga kunnenta tana sake kallon number. On the other hand Fina sai magana take ta ji an yi shiru. Mai da wayar ta a kunne, muryar Fina ta ji tana faɗin, "Bro, na ji ka yi shiru, ko kana wani aiki ne?" Shiru Aira ta bata ce komai ba. Wani iri take ji a zuciya ta, ji take da kusa da Fina take sai ta rufe ta da duka. "Hello yaya, wai lafiya kai shiru?"
Dama maganar kayan da ka ce ne, tun jiya na tura maka ta WhatsApp amma baka duba ba. Fina ta faɗa kamar za ta fashe da kuka. Rinsa ido Aira ta yi, wani ƙululun baƙin ciki ne ya tokare mata maƙoshi da bata yi niyyar yin magana ba, amma wani dalili wanda ita kaɗai ta san shi yasa ta ce, "Sai ki bari idan ya dawo ki sake kira," ta faɗa tana jan wani wawan tsaki. Wani mummunan faɗuwa gaba Fina yayi. Tun farko ta so fahimtar wani abu daga shirin da ta ji. A hankali kamar mai koyon magana ta ce, "Ai ai." Tsaki Aira ta sake ja ba tare da ta ce komai ba, ta yi rejecting call ɗin. Wurgi ta yi da wayar gefe can kuma ta tashi ta ɗauki wayar. Blocking number Fina ta yi a wayar. Ƙarshe ta kashe wayar ta gaba ɗaya tana jefa ta saman sofa, sai wani dalla ma wayar harara take kamar Fina ce a gabanta. Tashi ta yi ta nufi bedroom don ɗauro alwala. Wani irin zafi ta ji zuciyarta na mata wanda ta kasa gane dalili, sai yanzu ma take mamakin jin haushin Fina da ta yi. Haushin kanta ta fara ji, don me za ta damu don Fina ta kira shi, ita da ba san shi take ba, ita da take son ya sake ta ta auriya Musa'af. A nan saman kafet ta yi zamanta bayan ta kammala sallar magariba. Ana kiran isha ta tashi ta yi. Bayan ta kammala tashi ta yi ta nufi kicin, sauran abincin da ta rage ta ɗauka ta ci. Bayan da ta kammala, bedroom ɗinta ta koma, toilet ta nufa ta yi wanka, ta sa PJ ɗinta, hijab ɗin da ta cire ta zura a jikinta, saman sofa ta je ta kwanciyarta. Sai da ta nutsu sannan ta fara jin wani mahaukacin tsoro. Kuɗindinewa ta yi cikin hijab ɗinta, ga zafi, amma saboda tsabar tsoro haka ta lulluɓe har kanta. Ba ta jima ba bacci yayi awon gaba da ita. Shazim tun bayan sallar magariba yake kiran wayar shi da ke hannunta amma a kashe. Da farko abun bai dame shi ba, sai da ya ga har an yi sallar isha, 9 na dare, yana kira duk a kashe. Hankalin shi idan yayi dubu sai da ya tashi. Majid da Kabir sai tambayar shi suke wai lafiya, amma sai dai ya ce musu ba komai. Ƙarshe dai da ya gaji da kira tashi yayi yana ɗaukar kiɗin motar shi. Kallon shi Kabir da ke duba wasu kaya yayi yana faɗin, "Ina za ka kuma?" "Gida zan tafi." "Gida tun yanzu? Baka bari sai 11 ko 12 ba?" Kabir ya faɗa, dan shi har yanzu bai san da magana auren Shazim da Aira ba. "A'a, yanzu zan tafi, zuwa gobe da safe sai na dawo." "Wai me zaka ɗauko a gidan ne? Gida ba kowa, ko ta ina zai maka daɗin zama? Ni fa tun ɗazu na ce mamomi ma nan zaka kwana." "Kwana, Kabir? Sai ka ci wani yaro," Shazim ɗin ya faɗa. "Ok, kwana a nan gidan shine yarinta ko?" Zuba musu ido Majid yayi yana kallon su, dariya na cin sa. Kabir ya dage akan Shazim sai ya kwana nan, shi kuma ya kafe akan gida zai tafi. "No, ba haka nake nufi ba, ka bari tun da safe zan zo gobe insha Allah." "Shikenan, amma ka sani ranar bikinka, ranar ɗaurin aure zan zo Abuja, ana gama ɗaurin aure zan dawo Lagos. Kabir, idan ka tashi kar ka zo, ka yi zaman ka kaji," Shazim ɗin ya faɗa yana ɗaukar briefcase ɗin shi ya nufi hanyar fita. Dan ɗaga murya Majid yayi yana faɗin, "Abun babu sallama? To idan ka je ka ce ina gaishe da ita." Ficewa Shazim ɗin yayi ba tare da ya ko kalli inda Majid ɗin yake ba. Da ido Kabir ya bi ƙofar da Shazim ɗin ya fice. Bai ji daɗin abun ba, sai yake ganin kamar Shazim bai ɗauke shi da muhimmanci ba. Yayi tunanin a nan Shazim ɗin zai zauna har a gama hidimar biki tun da su Ammi ba sa nan. Kallon shi Majid yayi yana murmushi ya ce, "Kar ka damu kanka, dole ne ya tafi, amma ba wai dan baka da muhimmanci a wurin shi ba. Saboda me kace dole ya tafi? Me zai yi a gida? Yana da uzuri ne, tunda ya ce gobe tunda safe zai dawo, ka taimaka, bai kamata ka damu ba." "Wani irin uzuri ne da zai hana shi zama wurina? Ba za ka ji mutuwar sarki a bakina ba." Taɓe baki Kabir ya, "Shi kenan, amma dai gaskiya ban ji daɗi ba, ka yi haƙuri, ba zan yi ba," Kabir ya faɗa yana jawo wayar shi yayi dialing nambar Hidaya. Murmushi Majid yayi yana faɗin, "Tun ɗazu Hayati ke kira na ina rejecting dan karkace hankalinmu baya tare da kai, shine dan ka raina min wayo zaka wani kira ta ko?" Ya faɗa yana ɗaukar wayar shi ma yayi dialing nambar Sa'ada. Allah ne kawai ya ƙaraso da shi gida saboda matsiyacin gudun da yake duk dan ya iso gida ya ga a wani hali take. Ko rufe motar shi bai tsaya yi ba, ya nufi part ɗin shi yana duba watch ɗin da ke hannun shi, ƙarfe 10:30 na dare. Tura ƙofar part ɗin yayi ya shiga yana addu'ar Allah ya sa ya same ta lafiya ba tare da wani abu ya samar mai ita ba. Main falo ya fara dubawa, bata nan. Da sauri ya wuce falon shi, nan ma bata nan, sai wayar shi da ke jifa da ita saman sofa. Wayar ya nufa ya ɗauke ta, kunna wayar yayi ya ganta a kashe. Yayi mamakin ganin wayar a kashe saboda ya san da caji, ko da kuwa za ta kai gobe ana aiki da ita ba za ta ɗauke ba. Danna power wayar yayi ya kunna ta. A nan falo ya ajiye briefcase ɗin shi ya nufi bedroom ɗin da wayar shi a hannu. Kwance ya hange ta a saman sofa ta lulluɓe da hijabi, sai mutsu-mutsu take alamar ta takura da kwanciya wurin. Ajiyar zuciya ya sauke yana nufar cikin ɗakin. A gaban sofa ya zauna, ajiye wayar da ta kawo yayi saman tebul, hannu biyu ya sa ya yaye hijab ɗin da ke jikinta. Zumbur ta miƙe tana kware baki za ta fasa ƙara, duk a tunaninta wani abin cutarwan ne. Da sauri ya toshe mata baki yana faɗin, "It is me." Shiru ta yi tana kallon fuskar shi, shi ma zuba mata ido yayi yana kallon ta. Shagala suka yi da kallon juna, dan zaro ido yayi ganin ta canja akalar kallon da take mishi zuwa harara. Janye fuskar ta ta yi tana ƙoƙarin tashi ta bar mishi wurin. Da sauri ya maida ta kan sofa. Fashewa ta da kuka kamar wacce ya yi ma wani abu, tana faɗin, "Ni ka rabu da ni." Binta ya shiga yi da kallon mamaki, Ganin ta dage sai kuka take, tun yana ganin abin kamar wasa ya ga dai da gaske take. Tunani ya fara ko dan saboda ya tafi ya barta ne take wannan kukan. Jawo ta yayi zuwa jikin shi, lallashin ta ya shiga yi sai da ta yi mai isar da tukun ta yi shiru. Lamo ta a jikin shi tana sauke ajiyar zuciya, sai da ya tabbatar da ta samu nutsuwa tukun ya raba jikinsu yana kallon fuskar ta. Gani yayi ta daure fuska ta kamar bata taba dariya ba. Tashi yayi a hankali ya bata wuri, toilet ya nufa. Tana ganin ya tashi ta tashi ta nufi bed pillow din da ke saman shi da blanket ta ɗauko ta dawo saman sofa ta ajiye pillows ɗin guda biyu. Hijab ɗin da ke jikinta ta cire ta linke ta ajiye a gefe. Kwanciya ta yi ta lulluɓe jikinta da blanket. Fitowa yayi sanye da PJ kalan kallon saman sofa yayi, mamaki ne ya kama shi gaba ɗaya, ya kasa gane me take nufi da wannan abin da take mishi yau. Ficewa yayi zuwa kicin, kofi ya haɗa a falo ya zauna ya sha yana duba wayar shi. WhatsApp ya shiga, saƙon da Fina ta turo mishi ya shiga dubawa. Ya jima zaune a falon kafin ya tashi ya koma bedroom. Bed ɗin ya kakkaɓe ya kashe bulb, sofa da Aira ke kwance ya nufo, hannu biyu ya sa ya ɗauke ta. Cikin bacci ta ji an yi sama da ita, kuka ta fashe mishi da shi tana faɗin ita ya sauke ta. Bai saurare ta ba ya nufi bed ɗin da ita, kwantar da ita yayi da sauri ta miƙe za ta sauka. Riƙo ta yayi yana faɗin, "Ke lafiya kike?" Ƙara sautin kukanta ta yi tana faɗin, "Ni ka ƙyale ni, ba zan kwana tare da kai ba, kuma gobe Abuja zan yi tafiya ta, ko ka amince ko baka amince ba." Sosai take kuka tana faɗin duk abin da ya zo bakinta. Lallashinta ya shiga yi yana bata haƙuri akan ba zai sake fita ba ya bar ta ita kaɗai ba. Duk a tunanin shi saboda ya barta a gida take kuka. "Ki shiru, na ce ba zan sake fita na barki ba, duk inda zan je tare da ke zan tafi, kin ji? Ni babu inda zan bi ka, Abuja nake son zuwa wurin wanda suke so na." Sosai maganar ta daure mishi kai, wurin wanda suke son ta, me take nufi da haka? Da mamakin yake kallon fuskar ta. Juya mishi fuska ta tana ci gaba da kukan da take. Sakin ta yi, kwanciya ta yi gefen shi, jin ya ƙyale ta ne yasa ta yi zumbur za ta sauka daga saman gadon. Fusko ta yi da ƙarfi ta faɗa saman jikin shi, fashewa ta yi da wani kukan fiye da na ɗazu. Ganin dai abin nata da gaske ne yasa yayi saurin haɗe bakin shi waje ɗaya, neman kukan da take yi ta yi ta rasa. Bayan komai ya lafa, lamo ta saman jikin shi tana yayar da hawayen wahala. Ba ƙaramar wahala ta sha ba yau, kusan ɗaya ta ji da ta jiya. A hankali yake shafa bayanta, a haka bacci yayi awon gaba da su. Kamar jiya yau ma Abdallah a ɗakin Fatima ya kwana, dan dole Sa'ada ta koma fat ɗin Abba da kwana ɗakin Kairiya. Washe gari da Shazim zai fita, kuka sosai Aira ta sa mishi akan ita dole sai ya kai ta Abuja, ta gaji da zama gidan. Tun yana lallashin ta har ya kai da daka mata tsawa ya balbale ta da faɗa, dan lamarin nata ya fara bashi haushi. Duk ta bi ta wani burkice mishi, yanzu ko tsoron shi ma ta daina ji, duk abin da ya zo bakin ta faɗa take. Kusan kwana 3 kenan yana fama da ita, gaba ɗaya ta bi ta burkice mishi. Ranar Friday da ya tashi tafiya gidan su Kabir da ita ya tafi, ko zai samu ta dawo lafiya. Hidaya ya kira a waya ya haɗa ta da ita, a ranar suke kamu. Sosai Hidaya ta rinka janta a jiki duk inda ta sa kafa tare da Aira. Sai a ranar Kabir yake sanin auren Shazim da Aira. Kusan faɗa suka yi da Shazim ɗin kan ɓoye mishi da yi, har momi sai da ya faɗa mawa. Ita ma bata ji daɗi ba sosai, ta yi ma Shazim ɗin faɗa, sawa ta yi aka kira mata Aira don ta ganta. Sosai momi ta ja Aira a jiki. Da suka tashi tafiya, fafun masu daɗin ƙamshi da mayukan gyaran jiki ta ba Aira. Haka ma Hidaya, kusan abin da momi ta ba Aira shi ta bata, kuma ta roƙi alfarmar dan Allah gobe ya dawo da Aira wurin dinner. Ya dai amsa mata, ba wai dan yana iya barinta ta je ba, saboda maza da ke wurin. Abuja kuwa hidimar biki ta kan kama yan uwa na nesa da na kusa sun fara zuwa. Inna sai shige da fice take wajen gyaran amare, ba kamar Fatima da Fina da Sa'ada. Fatima tun tana amai idan ta sha har ta daina. Magungunan suka dawo suna mata wani iri daɗi, har so take lokacin shan su yayi. Idan ma inna bata bata ba, da kanta take tambayar ko lokacin sha bai yi ba. Lukman duk ya biya na nema Fatima, ba hali ta zauna wuri sai ya zo. Tun tana share shi har ta dan fara kula shi, har so yayi su fita su yi shopping, amma ta ki amincewa, ba don komai ba sai don sanin abin da zai biyo baya idan Abdullah ya sani. Kusan kullum shi ma yana estate din, duk wani shige da ficen Lukman akan idon shi. Nures tun da suka zo kwanan shi ɗaya a estate din ya tattara ya koma gidan Abi da zama, tun Amina faɗa har ta zuba mishi ido. Fina tun ranar da ta kira Shazim, Aira ta ɗauka take faman kiran shi, amma kiran baya zuwa, sai daga baya ta fahimci cewa blocking ɗinta aka yi. Ta yi mishi magana ta chat bai duba ba. Hidaya bayan tafiyar su Shazim, kiran Kabir ta yi a waya kan ya sake roƙon Shazim dan Allah ya zo da Aira wurin dinner. Da farko cewa yayi ba zai kira shi ba saboda haushin ɓoye mishi auren su da Aira da yayi. Ganin ta dage ne yasa ya kira Shazim ɗin ya roƙe shi dan Allah ya zo da ita. Amincewa Shazim ɗin yayi, dan dai kawai Kabir ɗin yayi haƙuri kan fushin da yake da shi. Da za su tafi, duk yadda Aira ta so ya barta ta sa gyale, ƙin amincewa ya, dole sai ta sa hijab har ƙasa da niqab, normal dai shigar da take idan za ta fita. Fushi ta yi, in dai haka za ta je dinner wallahi ta fasa, ba za ta je ba, kuma yana barin gidan za ta tafiyar ta Abuja ko da kuwa za ta bata ne. Su Zuba mata ido yayi kawai yana kallon ta. Cikin 'yan kwanakin nan bala'in mamaki take bashi, ba ta jin tsoron shi. Idan ya ce kaza ba ta yi, idan ba ta yi niyya ba. Cewa yayi ya fasa ta sa hijab kawai ba tare da ta sa niqab da safa ba, ko hakan da ƙyar ta amince ta sa hijab ɗin suka fita. Ko da Hidaya ta ga Aira da hijab, abin mamaki ya bata, ta kuma jinjina ma kishin Shazim. Kabir kuwa da Majid, banda hararar Shazim ɗin babu abin da suke. Bayan ya sa ta saka hijab, ya ƙi barinta ma ta shiga mutane. Duk inda ya sa kafa tare da ita gaba ɗaya ya hana ta sarara. Ga 'yan mata na son yi mishi magana amma ba fes. Ko gani yayi wata ta cika kallon shi zai sake shige ma Aira ne, abin har kunya yake ba Aira. Ba a kammala dinner ba ya ja ta suka bar hall ɗin suka koma gida. Masifa iri-iri babu wacce Kabir bai yi mishi ba, amma yayi kamar ma bai san yana yi ba. Haka aka kammala dinner, amarya ta shige ɗakin ta. Kanwar maman Hidaya hana 'yan matan amarya kwana gidan amarya ta yi. Hakan ba ƙaramin daɗi yayi ma Kabir ba, dama bai son wannan kwanan da ake gidan amarya. Hidaya ko ta ci kuka kamar me da kowa ya watse. Ango kuwa sai wasar baki yake, yau dai burin shi ya cika, ga Hidaya a gidan shi a matsayin matar shi, mallakin shi. Sai fatan Allah ya ba su zaman lafiya da zuri'a ɗayi ba. Momi za ta huta da shagwabar Jiniyo. Washe gari da yamma da suka shigo part ɗin Momi shi da Hidaya, siya Kalis sai tsokana shi suke, wai ba zai bar musu uwarsu ta huta ba, dama duk ya biya dame ta, yanzu sai ya je ya yi ma matar shi. Idan suka faɗi haka sai da Hidaya ta dukar da kai, dan ba ƙaramin kunya suke bata ba. Shi kuwa Jiniyo sai wani ɓata fuska yake, wai za su haɗa shi da Momi, ko da yayi aure ba wai zai fasa mata shagwaba bane. Fina gajiya ta yi da kiran wayar Shazim, wayar Sa'ada ta ara ta kira shi, sai gashi ta ci sa'a yayi picking. Bayan sun gaisa take sanar da shi tsawon kwanaki tana kiran shi ba ta samu, kamar yayi blocking ɗinta, amma bata sanar da shi Aira ta ɗaga kiran ranar da ta kira ba. Mamaki sosai Shazim yayi, dan shi ya san bai yi blocking ɗinta ba. Maybe Fina wata matsalar ce, amma ban yi blocking ɗinki ba. Zai iya kasancewa na tura maka kayan tun ranar na ga baka duba ba, ina busy ne kwana 2 saboda bikin Kabir, shi yasa ban duba ba. Okay, ka duba ka gani idan colours ɗin sun yi kyau. Ba sai na duba ba, idan dai kin tabbatar da ingancin su ba damuwa. Ki faɗa min nawa ne price ɗin. Aira fa ya kamata ta duba, saboda me? Idan har ke sun miki shikenan, ki faɗa min nawa ne price ɗin kawai. 7 miliyan ne, amma yaya a hannunta za ta bar su ko za a amso ne? Okay, I will send it for you. A bar su can wurinta. No, ki amso kawai sai ki ajiye a wajenki, ko ki ba Anti Juwairiya ki ce na ce ta ajiye min. To shikenan, yaushe za ku zo? Sai next week insha Allah, da na ji Ammi ta ce this week za ku zo, akwai abubuwan da nake son yi ne. Okay, Allah ya kai mu next week din. Ina gaishe da Aira, za ta ji sai an jima. Sallama suka yi, yayi rejecting call ɗin. Dagowar da zai yi suka haɗa ido da Aira da ke tsaye tun ɗazu a bayan shi. Ta zo tambayar ya ara mata waya ta kira mom, ta same shi yana waya. Juyawa ta yi za ta bar wurin, da sauri ya riƙo hannunta. Ina za ki je? Ɗaki, bacci nake ji. Da menene ya kawo ki nan? Ni ka ƙyale ni, ta faɗa tana fuske hannunta, da gudu ta nufi bedroom ɗin. Girgiza kai kawai yayi, in binta yayi, wayar shi ya ci gaba da daddannawa har sai da dare yayi sosai tukun ya nufi ɗakin. A kwance ya ganta saman gado ta lulluɓe jikinta tun daga ƙafa har kai da blanket. Toilet ya nufa, bayan kamar minti 5 ya fito, wayar shi ya kashe ya ɗaura ta a saman bedside drawer. Kwanciya yayi saman bed ɗin, jawo ta yi jikin shi yana ja musu blanket. Haka rayuwa ta ta tafiya. Shazim da Aira har sun ci sati 2 da 'yan kwanaki a Lagos. Ammi ta yi kiran, ta yi kiran kan Shazim ya zo, ana ta abubuwa babu shi. Gashi bikin su saura sati 1 da 'yan kwanaki. Mansur ma babu kiran da bai yi mishi ba, amma shiru, sai dai ya ce musu yana da uzuri. Fina ma kullum ba ta da wata magana sai yaushe zai zo. Duk sanda suka yi waya sai ta ce ya gaishe mata da Aira ko ya bata su gaisa. Duk lokacin da Shazim din zai ba Aira waya ba ta amsa. Abun ba ƙaramin taba zuciyar Fina yake ba. Tana so su samu fahimtar juna ita da Aira, amma Aira ta ki ba da haɗin kai. Amare sai shan gyara suke wajen inna, sun yi wani haske, ko ina na jikinsu ya cicciko, musamman Fatima, kamar ita kaɗai ake ma gyaran, sai wani sheƙi take, ga wani dawwamamman ƙamshi da ke tashi a jikinsu. Kullum Abdallah yana makale da ita, duk inda ta sa kafa yana tare da ita, amma duk wannan budurin da ake Ammi bata sani ba, hasali ma bata taba ganin shi ba saboda part ɗin inna take kwana. Duk wannan tsawon kwanakin su Ummi ba su zo estate ɗin ba. Ammi ta yi maganar har ta gaji, ita ma bata je ba gidan Abi ba. Lukman duk yadda ya so Fatima ta saki jiki da shi ta ki amincewa. Har zuwa yayi zai kai ta mall don ta yi shopping, amma ta ki. Ya ɗauki kuɗi ya bata ko za ta buƙaci wani abu, amma ta ki amsa. Dole ya kawo ido ya zuba mata. Mansur duk sun kammala gyaran part ɗin da za.
Za su zauna. An zuba komai a ciki, duk wani shirye-shirye an kammala, sai abin da ba a rasa ba. Sa'ada tun da suka zo bata je part ɗinsu ba, sai dai su yi waya ita da Momi, amma bata taɓa shiga part ɗin ba, duk dan kar ta haɗu da Daddy. Fina ma sau ɗaya ta je, tana part ɗin Abba wurin Kairiya. Canjin Fina ba ƙaramin mamaki yake ba kowa da ke estate ɗin ba. Wata irin shakuwa ce ta shiga tsakanin Shazim da Aira, kowane lokaci suna manne da juna. Ta kai yanzu ko aiki zai je tare yake tafiya da ita, duk inda ya zura kafa tana biye da shi. Dalilin da yasa ya ki tafiya Abuja kenan, duk da ya kammala abin da ya tsai da shi. Bari yayi sai ana saura kwana 3 ɗaurin aure ya tafi. Aira tun tana takura mishi akan ya kai ta Abuja har ta haƙura ta zuba masarauta Allah ido. Kusan kullum sai sun yi faɗa saboda waya da yake da Fina. Kullum ne sai sun yi waya sau biyu ko ɗaya, abin ba ƙaramin haushi yake ba Aira ba. Fahimtar hakan ne yasa wani lokacin da ganga Shazim ɗin ke kiran Fina a gabanta dan kawai ya ga reaction ɗinta. Ai kuwa ranar da ya kai ta bango burkice mishi ta yi akan dole sai ya sake ta. Da farko ya yi tunanin kishi ne kawai, sai daga baya ya fahimci da gaske take. Dagewa ta yi akan dole sai ya sake ta, ta hana shi zaman lafiya. Daga fita ya je ya dawo ta haɗa kayanta wai za ta tafi Abuja, sai da ƙyar ya samu ya shawo kanta akan za su tafi washe gari. Washe gari kuwa tun da sassafe ta kammala duk wani shiri da za ta yi, shi ma shiryawa ya saboda Ammi da ke ta kiran shi tun jiya. Karfe 8 daidai jirgin su ya tashi, sai wani cin magani Aira ke yi. Ganin haka ne yasa ya yi kamar ma bai san da zamanta ba. Fatima bayan sun kammala breakfast a part ɗin su, jan Sa'ada ta yi dole yau ta je part ɗin Daddy don su gaisa. Gaskiya Fatima, ni ba zan je ba, Sa'adan ta faɗa. Gara kawai ki tashi mu je idan ba so kike na haɗa ki da Anta Halima ba. Fatima, ina tsoron abin da zai biyo baya idan na tafi. Babu abin da zai biyo baya. Bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Dr. Shazim.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade